Assalamu alaikum. Auren Zobe kashi na 22. Bismillahir Rahmanir Rahim. A cikin wannan dare ɗaya daga cikin dararen da Isuhun na Baba Sarki ba zai taɓa mantawa da shi ba a rayuwarsa. Komai ya kwance kwakwalwarsa, wani irin al'amari mai girma da ya gaza gabantuwa gaban kwatance ya fuskanci kanshi a ciki. Ya shiga wani irin duniya da tunani kuma mafarkin shi bai taɓa tunanawa akwai irinta a duniya ba. Yayi kukan da ko gwaggwace ta rasu ba lalle ne a yi irinsa ba, sai dai bambancin wannan na wani irin shauƙi ne da daɗin da babu wani abu da za a ɗauka kan kwatantawa da shi. A safiyar ranar kuwa da ƙyar ya iya zame jikinsa daga jikin Lili karon farko a tun zuwansa duniya da ya gabatar da sallar asuba a ƙarfe 10 safe. Yana jin kunyar Ubangiji kuma yana jin zuciyarsa wani irin wasai, babu wani irin kunci ko ƙanƙani a cikinsa. Sai shauƙi da daɗi. A gurguje ya isa ofis ɗin, jama'a na ta yi mashi barka da zuwa na samun lafiya. Ba tare da tunanin komai ba ya rubuta takardar ajiye aiki, ya tattaro komai nashi ya baro ofis ɗin zuwa gidan Mahmud. Yana zuwa yana karyawa tare da duba wasu takardu da suka fitar da shi sassafe daga cikin gidan Yusuf ɗin. Ya shigo gidan, har yanzu Mahmud ɗin fishi yake da shi, don haka a wajen Ummu kawai ya samu tarba ta musamman. Bayan sun gama barkwancin su ya ja kujera ya zauna. Kusa da Mahmud ɗin ya sanya hannu suka ci gaba da karyawa tare, suna yi yana masa bayanin dukkan abin da ya faru jiya a gidan Nasilili tsakaninsa da ambasada, tun daga zuwan kiran shi da yayi da komawar su zuwa yanzu, abin da ya aiwatar saboda ya raina arzikin da kake da shi, yana ganin ba zai iya riƙe masa yarsa ba, shi yasa ya zai sanya zama ga sana'a ko kuwa. Wannan wanda irin magana ce haka kuma Mahmud? Karfa ka ce fata arziki ya neme ni da ita, ta kuma dama shi aikin da ɗan a rufa ma rayuwa asiri ake yin shi ba. Haka ne, Allah ya taimaka ka. To kuma shi Baba Sarkin da ka bata masa rai, yaushe kuka shirya zuwa ku bashi haƙurin? Ko shikenan shi maganar shi ta wuce saboda shi baya da arzikin da zai janyo ka kaci? A hasale Yusuf ɗin ya miƙe, ban san maganar banza fa malam, me kake nufi kenan? Makwaɗaici ka ɗauke ni ko kuma menene? Cikin rashin damuwa ko ya ɗage kafaɗu ya ce, to da fa shi da yake da kuɗi ba har gidan shi ka je ka bashi haƙuri ba akan laifin da babbar dabbar yar shi ta aikata ba? Shi ko a waya ne ka kira shi ka ji ya sauka gida, balle har ka bashi haƙurin bata masa ran da aka yi? Kada ka kuma kiran iyalina da dabba Mahmud, bana so mu zo muna abin da baki da za mu ɓata wa kanmu rai. Ya ɓaci don ubanka da idan ba dabba ba ce mecece ita? Ai kaɗan ya rage maka kai ma ka bi sahunsu, dan in ban da shashanci babu namijin da zai riƙa barin matar shi ta sunna tana yawo yanda take. Wata alama ce da ita da za ta nuna wa duniya cewa ita matar aure ce, kuma matar auren ma ta cikakkiyar musulmai rannan nagartattun iyaye irin namu. Cikin ƙanƙanin lokaci suka kaure da hayaniya. Ummu ta fito daga ɗaki da sauri, ta samu jikin bango ta rakaɓe gefe guda tana hawaye tare da ba su haƙuri. Cikin ɗacin rai Yusuf ɗin ya wuce gida. Mahmud na san nuna mishi gadara da yawa akan rayuwar shi, ya mai da shi sai ka ce shi ɗin bai san darajar iyayensa ba, ba sai bai san darajar iyayen shi ba, sai shine kawai ya sani. Sosai Yusuf ɗin ya fita harkar kuwa. Kwana biyu kuwa yana faman fishi da Mahmud, shi ma kuma da kanshi Mahmud ɗin fishin yake da Yusuf ɗin. Cikin waɗannan kwanaki Lili ke faman azabtar da shi da ɗimbin ƙaunarta, juya shi take kamar yadda ake juya stiyarin mota. Kwana 8 da faɗan nasu suka wuce Japan da shi da ambasadan dalilin tafiyar da bai san da ita ba, sai ana gobe za su tafi. Kuma yayi ta kiran wayar Mahmud ɗin bata shiga ba. Da asuba kuma sai bai samu ya shiga cikin masallacin ba, dubbin ayyuka ya samu a can ɗin da suke jiran shi. Aiki ne da kwata-kwata babu hutu sai tsabar aiki kamar inji. Kwata-kwata bai tsammaci samun abin da ya tarar ɗin a hakan ba, domin ya yi imani da ya sani dole ko za a yi yaƙi Mahmud zai ajiye aikinsa shi ma ya zo su kama ma waɗannan ko da bai so, domin da nan da can ɗin duk neman arziki za su yi. Kuma za su yi ma ambasada aiki kyauta ba, za su yi ne tamkar da duka sauran employee ɗin suke ake biyan su kawai, kuma da mamaki da yawa da za su juya nasu kasuwancin. Dan yanayin kasuwancin ambasadan akwai cin lokaci. Sati 3 suna tare da ambasada sannan ya taho ya baro su. Ta email ya tura wa Mahmud ɗin duka abubuwan da suke faruwa tare da yi mar bayanin za ya duba musu kasuwanci da za su yi wanda za ya buɗe musu harkokinsu sosai. Mahmud ya yi zugum yana duba saƙon Yusuf ɗin, abin kuma ya fara ɗaure masa kai sosai. Ya kuma fara saka zargi a cikin shi, domin ya yi imani har ga Allah hakan na nan kawai gari banza Yusuf ɗin baya yarda ya ajiye aikinsa ba tare da sanin Baba Sarki ba. Kuma shi har gobe yana da yaƙinin da ba kwaɗayi ya kai Yusuf ɗin wajen Lilin ba, domin kullum zuciyarsa mai tunanin neman na kansa ne. Yana da hanyoyi da yawa yana shigowar kuɗi, kuma bai damu da abin da ya shigo ɗin ba. Sau da dama shi yake jagorancin yadda za a kashe kuɗin Yusuf ɗin, bai kuma taɓa.
Ɗaga ido ya kalla ya ce dan me ba. Shi dai ba shi da samun hanyoyin kasuwanci, ya kuma tabbatar da cewa abin da zai shiga zai fita har da riba. Zai kuma tsara ya fidda kuɗin, ba ruwan shi da shi kaɗai ya saka ko su biyu suka saka, ko nawa riba ta zo zai cire percentage ɗin nan, sai dai ya ɗauka ya bashi nashi. Kuma ko a yanzu a bayan shares ɗin da yake da su a gurare da dama, ga gidan gona nan gidan shi na Abuja, Yusuf ɗin ba zai rasa ruwan kuɗi miliyan 50 zuwa 60 ba a account ɗin shi. Ƙananan shekarun su to Mahmud ɗin sai ya gaza tura wa Yusuf ɗin amsar komai. Duk batun kwangilar da ta bar mai ya fara sai ya tattara ya tura mai komai ya mai da shi. Lamarin da ya cakuɗe zuciyar Yusuf ɗin, ya gaza aiwatar da komai, kawai yana duba ayyukan na Yusuf ɗin. Lilin ta miƙe cike da takaici ta ce, kai ma ka damu da wani banza can Muhammad, ya kamata ka gane bai ƙaunar ci gaban ka. Shine dalilin da ba zai bari ku tattauna abin ba, don haka ka rabu da shi. Ya isa haka dalla malama. Ya katse ta cike da tsawa, har abada Muhammadu bai taɓa baƙin ciki da samuna ba. Ni na ɓata mishi, ni nake tafiya akan duhu sai kuma yake son ta tsomo ni. Kuma da na gama wannan abin da ya riƙe ni, zan koma na neme shi na bashi haƙuri mu fahimci juna. Ta miƙe tsaye cike da fushi ta ce, wai wannan banzan Muhammad ɗin dole ka yi mu'amala da shi ne ko a rayuwarka? Na ce miki ya isa ko? Ya faɗa yana buga mata tsawar da ta tsorata ta. In kuka kuma kiran shi banza, wallahi sai ranki ya ɓaci. Ke da shi babu wanda ya isa ya taɓa wani ko ya wulaƙanta ɗan uwan shi na ƙyale shi. Yadda yake da muhimmanci a wajena haka yake da muhimmanci a wajena. Kawai ni na ɓata musu, nike tafiya a cikin duhu suke yunƙurin tsamo ni, zan gyara kuma insha Allah. Ya juya ya wuce cikin ɗaki ya bar ta nan a tsaye da baki a saki. Abu guda ta sani kuma ta yi imani da shi, a shekaru 4 masu zuwa Yusuf ɗin ba zai sami damar ƙetarewa zuwa Najeriya ba, balle har ya samu ya ga Mahmud ɗin. Matuƙar ayyukan na ambasada yake son yayi, sai ta ga yadda zai ya fita daga duhun da yake kira. Yana tafiya a ciki su ne za su tsamo shi daga cikin duhun turƙa shi. To yanayi na rayuwa duniya abar tsoro ce, ga kuma shi Umar mace baki ɗaya Yusuf ya manta da batun zuwa gida ko kuma wani tunani na mahaifansa. Sosai yake gudanar da sha'anin kasuwancinsa da na ambasada cikin nasara da riba. Ya shiga cikin stock exchange sosai, ana damawa da shi a duniyar stock market. Don haka kuɗi ke shiga mai ba na wasa ba da bai san me za yi da su ba bayan turawa da suke yi ta banki. Shi ke yawo kamar shashani daga nan Japan zuwa kowace ƙasa ta kama a yi mitin ko saƙon kasuwanci. Idan kuma oda ce za ya je ya yo musu ita ya tura ma ambasada nan Najeriya, shi kuma ya koma Japan saboda kasuwancin nasu ya fi ƙarfi sosai a can. Ga kuma Lili sake ɗora karatunta a cikin ƙasar ta Japan. Watanni 8 da fara kasuwancin nasa, kairai masu yawa suka sauka akan kasuwancinsu. Yusuf jarumi ne kuma hazaƙi mai amana, sannan Ubangiji ya yi mishi baiwar kasuwanci a jikin shi. Duk abin da ya taɓa yakan samu alkhairi fiye da ma da tunaninsa. Gadaje yake wa odars daga Turkey da China, sai kuma motoci daga Japan da Germany, waɗanda wannan kasuwancin ne ƙashin kanshi da yake. Ambasada ke da manyan hannu, nan da nan sai kaga kayan Yusuf na shiga ko ina saboda nagartarsu, ga kuma sauƙi da suke da shi. Sannan duk abin da zai kawo to zai zama designer ne da ba za ka same shi a ko ina ba sai a wajen shi. Don haka ambasada da kanshi ya zauna ya kafa Yusuf ɗin kamfani da suke gudanar da dukkan wasu harkokin da suka shafi gadaje da kayan gyara na ƙawa na gidaje. Gurin da ke matuƙar tashi a cikin garin Abuja. Hakan nan wajen yana samarwa da Yusuf ɗin manyan alkhairai da suke gigita tunanin shi. Ya yi imani da kalmar nan ta mutane da suke cewa wai dare guda Allah yakan yi bature. Amma ƙaunar shi da Lili ita ce silar komai na dukkan wani alkhairi da ɗaukaka da yake samu a duniya. Remi Motors, ƙaton kamfanin da ambasada ya gina a nan Abuja, da ginin da rijista kamfanin baki ɗaya. Komai daga cikin aljihun ambasada ya fita, lamarin da ya yi matuƙar faranta zuciyar Yusuf ɗin har ya rasa bakin da zai buɗe ya yi ma ambasada magana. Domin yanayin kyauta ce irin ta manya wanda ba duk mutum ne zai yi ta ba. Yayin da ambasada ke ganin komai yayi wa Yusuf ɗin bai faɗi ba, kuma bai taɓa sanya wa Yusuf ɗin kofin cika a cikin account ɗinsa na ladan wahalhalun da yake mai ba. Sannan kuma Yusuf ɗin bai taɓa wani ɗaga hankali ko damuwa akan lamarin ba, balle har ya kalli uwar ribar da yake samarwa ambasada. Su 10 suka haɗu a birnin London aka gabatar da walimar buɗe kamfanin Nikan na Yusuf ɗin, wanda ko kamfanin Rimi Furnitures and Interior Decoration yana nan yana ta faman bunƙasa don ya gama ginin wajen da zai buɗe rassan shi a nan Lagos, Kano da kuma Kaduna. Sati guda da gama wannan bikin, Lili ta santalo ƴar ɗiyarta kyakkyawa jazir da ita luɓeɓiya a yanayin fata, babu inda yarinyar ta bar Yusuf, amma tsananin kyan da komai duka na Lilin ne. Haihuwar ta same ta ne a nan birnin London. Haihuwar da ta tumɓuke kowanne irin noti na jikin Yusuf ɗin. Haihuwar da ta sanya yake ganin a rayuwar shi ta duniya zaman shi da Lili bata taɓa yi mai wata kyauta mai kima da muhimmanci ba sama da wannan. Haihuwar ta zo mai da wani irin buɗi da bai taɓa tunanin samunsa ba a rayuwa. Ambasada da Rana da suke da kwanaki 2 da dawowa ƙasar suka ji.
Suka jiya tun a washe gari garin haihuwa. Ma'adud ko sai da ta kwana 2 ya sami isa daga Canada. Babu tunanin komai ambassador ya yi yarinyar huɗuba da sunan Nuwaira, wato ta ci sunan rana babu musu. A nan take suka fara kiranta da Afra. Nan ne Yusuf ɗin ya yi magana a hankali ya ce, "Na yi tunanin wannan karan zan je gida ne na kai ma Baba Sarki ita ya yi mata huɗuba, ya sanya mata sunan da yake so kamar yadda ya yi masu Bashari." Ambassador ya dafa kafaɗar shi cike da shigar rashi ya ce, "Da ni da sarkin noma duka ɗaya ne Yusuf. Duk abin da kake tunanin sarkin noma zai yi, ni ma zan maka shi har ma fiye da yadda zai yi. Don haka kada ka damu, akwai jama'ar mu da yawa a nan, da sannu irin shagalin bikin sunan da za a yi zai ƙayatar da kai." To a nan ne dai Yusuf ɗin ya ja yayi shiru, amma har a fuskar shi ambasadan ya gani cewa sam Yusuf ɗin bai ji daɗi ba, domin yana daga cikin abin da ya sanya yayi wannan zaman kenan. Tsarin shi har a ran shi shine idan Lilin ta sauka lafiya zai wuce da ita Najeriya, kuma kai tsaye ta Kano zai sauka domin a Rimi zai yi suna kamar yadda kowanne ɗa na Baba Sarkin ke burina da shi mai yawa akan ƴan uwan shi da Baba Sarki. Sannan ya san ganin Mahmud dole zai ajiye aiki da ya zauna daga cikin su ya kasance yana kusa da iyayensa da yana yawo a duniya. To kuma ga ambassador ya rushe mishi dukkan wani tsari da plan ɗin shi. Yammacin na Lahadi yana ƙunshe da abubuwa da dama masu saukar da ni'ima ga zukatan bayin Allah a cikin garin na Abuja. Rahamar Allah ta sauka ta ko'ina saboda farkon farkon lokacin da mina ne. Don haka yanayin yayyafi da ke zuba yaf yaf a hankali sai ya daɗa ƙawata garin. Haka ma a falon gidan na Muhammad, Ummu ke zaune da tulelen cikinta a gabanta, yayin da ƙawarta Juwairiya da ta zo daga Funtuwa don taimaka mata da ayyuka ke sintirin jifa-jifa daga kicin zuwa falo inda take gudanar da ayyukanta cikin nutsuwa. Salmanu ke zaune a falon wanda watanninsa 3 kenan a garin na Abuja yana zaman bautar ƙasa. Yana nan a makarantar 'yan mata ta Buwari. Shi da Mahmud sun wayar da hankalinsu kacokan kan fim ɗin da ake haskawa a cikin tashar TV ta AIT. Ummu ke nacin fim ɗin saboda kyan da suke da shi. Har su ma ta ja ra'ayinsu suka zauna suke kalla. Ana gama aka fara haska bikin sunan Nuwaira Yusuf Rimi, jika ga ambasada Modibo Gidado da aka yi birnin London, wanda rukunin kamfanonin Modibo Gidado Group of Companies ya ɗauki nauyin haskawa. Baki ɗaya falon na Muhammad ya yi shiru lokaci guda kamar mutuwa ta ratsa. Cikin tangamemin hotel ɗin na ke birnin London, abubuwan ƙawa da aka yi wa wajen kwalliya da su aka fara haskawa, sannan aka hasko isowarsu wajen cikin ƙatuwar zunguriyar motar 'yan jaridu suka lulluɓe su ana ta faman zuba musu hotuna kala-kala. Ambasada na sanye da babbar riga da shadda mai maiƙo, babbar riga da 'yar ciki, wando da ruwan zuma, kayan sun haska shi sosai sai ɗaukar ido suke. Hajiya Rana ma ta sanya wata lufaya lace mai ruwan zuma da ita kaɗai take zuba yauƙi tana walwala duk inda ta juya. Salmani ya tsayar da idanuwan shi akan Yusuf Muhammad Rimi, farisol ɗin matar shi, ƙannan nasa su ma ce a naɗaɗɗiya, kanan nasa su ma ce naɗaɗɗiya, inda Salmanin bai taɓa ba ainihin irin gashin kan gwaggon su kenan. Ga yanayin kyan fuska da komai irin na gwaggon su. Alamun hutu da naira ya jiƙu a jikin Yusuf ɗin shatab, yana sanye cikin shiga mafi daraja ta tauraruwa ta Turawa, ruwan zuman sweet lafiyayya da suka fito da haiba da zatinsa, sun shanya tsayinsu sun fito da kyansa sosai. Yusuf ɗin ya haɗe ta ko'ina, yanayinsa yana yanayi da Larabawan kalaba sosai. Lili da ke tsaye a kusa da shi cikin shigar wata doguwar riga da bata da hannu kuma babu wuya, ta soma ne daga saman kirjinta sai kuma ta zo ta baje a ƙasa. Ta ɗame ta daga wajen cikinta zuwa sama sai ta baje daga ƙugunta zuwa ƙasar rigar mai ruwan zuma ita ma da wasu duwatsu a jikinta da suke ta faman walwali. Ƙasar rigar da aka yi asara da ya baje a ƙasa ya isa a kwasa a yi wa wajen yara 10 da wajen yara 10 a yi wa wajen ƙasar rigar. Duwatsu a jikinta da suke faman walwali. Ƙasar rigar da aka yi asara da ya baje a ƙasa ya isa a kwasa a yi wa wajen yara 10 doguwar riga da wasu turawa biyu suka riƙo mata ƙasar rigar. Kanta yana sanye da wata raga mai tsayi har ƙasa da aka maƙale ta da wani irin kilif mai fulawoyi mai kalar ruwan zuma. Ƙwayar idanuwan nan nata blue ta sake taruwa sosai kamar an ɗiga mata zaiba sai shining take. Daga gwiwar hannunta ta sanyo wata safar hannu mai taushi da ta lulluɓe mata har kan yatsun hannuwanta. Zallar ainihin dukan wani kyau da Allah ya mata, kyau ya fito da shi kamar ka ɗauke ta ka gudu. Kowane mutum ya zo da gift ɗinsa a hannunsa akan gaisa da Yusuf ɗin tare da hugging ɗinsa, sannan a ƙarasa a yi hakan dalilin a miƙa masa gift ɗin. Afuran na ajiye a gaban nani ɗinta akan gadonta. Irin tsofaffin turawan nan ne suka samo ta domin lura da yarinyar. Zuciyar Salmanu ta riƙa bugawa da sauri da sauri. A rayuwa irin wanda ya tashi da ita bai taɓa shiga cikin tashin hankali irin na yau ba. Ƙirjinsa ya yi masa wani irin nauyi sosai, babu wanda ya iya magana daga wani a cikinsa har shagalin bikin sunan ya ƙare. Cikin masallaci ana fitowa sallar magariba Ahmad ya tare Muhammad da magana. Mahmud ɗin ya ce baki Ya ce baki wani irin ja, Juwairiya, na gani Ahmad, to amma yaya za mu yi? Yusuf na cikin jarabawar Ubangiji, kuma shi ma ambasadan ya tabbata mutum mai son kanshi da yawa. Duk wanda ya san Yusuf a da, kana duban shi zaka ga zallar damuwa a kwance akan fuskar shi. Da sauri Ahmad ya ce, wallahi Anisa na gani tace to me yasa Yusuf din baya cikin farin ciki, shi su kaɗai ke murnar su sosai har ƙasar ransu. Muhammadu ya yi tsaki ya ce, duk a cikin abin nan babu wanda nake tausaya kamar Gwaggo. Zuwan da na yi gaishe su, kana ganin ta kasan ba ta cikin kwanciyar hankali. Ga Baba Sarki ƙarfinsa ya ƙare, duka wani taimako yakan same shi ne daga yaransa. A fili take a yanzu gidan na buƙatar wani jigo mai ƙarfi da za ya tsaya masa kamar da. Akwai abinci a gidansu don gonakinsu na ba da amfanin gona fiye da dukkan wani tunaninka, kuma su ɗin manoma ne na sosai. Sai dai wasu al'amura na inganta rayuwa. Kowanne ɗaki na da mataimaki a cikin gidan nan, amma Gwaggo ta fannin ta komai ya tsaya musu. Ka dubi Salmanu, kana ganin sa kasan rayuwarsu yanzu ba irin ta da bace. Shi da kanshi sarkin noma lalurorin da suke damun shi suna da yawa, ko da haƙƙin waɗannan bayin Allah akwai kawai aka bar su sai sakayar Allah ta zartar musu.